Zikirin da zaka yi a duniya ba wanda ya fi la ilaha illallah. Subhanallah zikiri ne, alhamdulillah zikiri ne, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dukkan su idan ka hada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Jabir, afdalu dhikri la ilaha illallah. Mafificin zikiri a duniya shine ka rinka maimaita la ilaha illallah, ko a cikin zuciyarka, ko akan harshenka, ko kana faɗa a fili, amma ya zama tarkonsa daga cikin zuciyarka. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito, kuma Albani ya hassana shi. Yana daga cikin falalolin wannan kalma, duk wanda ya je wa Allah da wannan kalma, kuma ya je da ita tas, ya je da ita faraƙal, ya je da ita ba datti a cikinta. Me yake kawo datti a jikin la ilaha illallah? Shirka ko aikin kafirci, haka ne? Wannan shine ke kawo datti a jikin la ilaha illallah. Me yake kawo datti a Muhammadu Rasulullah? Bid'a. To idan mutum ya je da la ilaha illallah babu dattin shirka a jiki kwata-kwata, ya tsarkake Allah, to zai sha, in ji manzan Allah.